Waɗannan abubuwan, ko dai mu dage da karatu, mu tsawwara mas'alolinmu, mu fito da fatawoyi. Ibrahimun Nakha'i, Allah ya kara masa yarda, yana cewa da in ya ji matsala ɗaya kan matsala ɗaya sai ya tambayi malamai, ya wata yana tambayan malamai. Ya ce amma an yi wani lokaci da kan magana ɗaya sai ya kiyasi 100, ya fito da matsala fatawa 100 akan hadisi ɗaya. In yi ji sai ya fitar da fatawa 100 akai, hukunce hukunce 100, saboda ba lokacin da za ka je ka tambayi malam wani, ka tambayi, in dai kana da alatul ijtihadi din. To ko dai mu tsawara fiqhun, mu tsawara shi ya mu tafi tare da zamani, ko kuma mu tsaya mu ci ai haram haram haram, zamani na ta tafiya. Saboda haka sai wasu su kasa su ce kai, mu mun ji haram din ne amma sai mun yi, ko haram ne mu'amala da banki amma sai mun yi, haram ne kaza amma sai mun yi. Sai su koma rayuwarsu gaba ɗaya cikin haram suke rayuwa. Ko haram ne aikin banki na? Eh, haram ɗin da aka sa su dole a cikin inji malam, gaskiya ne. To sai ya koma ya ta rayuwa da haram haram. Me wannan zai koya masa? Raina addini da wofintar da addini da rashin damuwa da shi, har sai mu sami kanmu a irin abin da nasara suka sami kansu a ciki, addini daban, rayuwa daban. Koko ya tsaya tare da shi irin fatawan shi na haram haram din, sai rayuwa ta tafi ta bar shi. Me zai faru da shi? Takhalluf da ci baya, duniya ta tafi. Shi yana nan yana maganan ba za a yi brushing da maclean da brush ba, sai da asuwaki. Ko yana nan yana wannan rikicin, duniya ta tafi. To saboda haka ɗayan biyun nan duka ba abin so. Da haka ba mu da halli sai mu ɗaura manahij ɗinmu su riski saurin rayuwa. Da sun ma wuce saurin rayuwa, aka dawo ana tafiya tare, rayuwan ta zo ta wuce, kuma wucewan ba na wasa ba. Na gaya mana duk shekara 3 yanzu ilimin ma ɗan adam ɗin gaba ɗaya ma yake linka kansa. Kuma idan wata shekara ukun ta zo zai linka cumulative abin da da aka sani ne zai ƙara linkuwa. So aka sai mu gane haɗarin, girman haɗarin. Ina fatan wasu sun fahimta. To Allah ya taimake mu. A dalili na biyu shi lokacin da ma karatu ya koma mujarradin tara hadda, mujarradin istizhari. Malami shine wanda ya haddace Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Majah da Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban da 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 da. Ce babban malami ne, da ka yake zubo littafai kaza da littafi kaza, da ka yake badawa muktasar, da ka yake ba da. To ya ba zai ba da muktasar da ka ba? Gaba ɗaya littafan da yake kora a zauren nashi ba su fi 10 ba shekara 50. Shekara 50 a zaure yana karantar da littafai 10 ko 20, ya ba zai bayar da ka ba? Wallahi wallahi ko kare ka aje, dabba dai ko zai haddace wasu abubuwan a shekara 50. Ina fatan an fahimce ni. Ba wata maziya a ciki. Ce ai da ka yake ba da makama. Iyakan karatun kenan ko ba iyakan karatun naku ba kenan? Da ka yake kawo makama. To sai me in ya kawo makama da ka? Mas'ala nawa zai iya fitarwa daga cikin ahalarin banda zahirin na cikin ahalarin? Mas'ala nawa zai iya kiyasi ya fitar daga wannan nassin? Shine abin da ake nema. Ba wai haddace, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim. Wannan mukamin farko ne. Ya haddace Ibnu Malik, ya haddace Ibnu kaza, ya haddace, duk mun ji. To sai me bayan haddacewa? Kwamfuta ma ta haddace waɗannan ai. Bambancin malamai yana faruwa ne cikin fiqhu, ba cikin hifzu ba. Ba inda Allah ya ce ana samun fifiko da hifzu, a'a, da fiqhu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu. Fiqhu, abinda ake nufi da fiqhu shine fahimta mai zurfi. Fahimta mai zurfi shine fiqhu.
Ba wai karatun fikihu ka ce na ce bambanci cikin karatun fikihu da ake yi na zaure na furu'a, a'a, fahimta mai zurfi na maganan Allah da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da maganan malamai, ka zama kana da zurfin fahimtan abin da suke nufi, za ka iya ciro abubuwa da yawa, ka gano abu da yawa daga ciki, ba mujarradin hadda da tarawa ba. Ina fatan mun fahimta. Na ce mana ko kare, na san wasu suna nan suna mamaki. Ilimin zamani yanzu ya kai an gane ana koya ma kare yare yanzu haka a America, muna koya mashi magana, amma abin da aka gane shine ba wai magana ne yake koya wai ya gane abin da aka faɗi ko kaza, kawai maimaitawa ake ta yi, shi ma sai yana maimaita kamar dai a kukuturu, sai ya koyi maimaita abin da aka faɗa. Ana mashi wani ɗan amaliya a harshen shi da haƙoran shi, sai shi ma ana magana sai ya riƙa maimaitawa, sai a ɗauka yana magana ne yau da kullum. Saboda haka dole ne mu tsawara karatunmu daga mujarradin tarawa zuwa fahimta. Ya za mu yi mu'amala da wannan nasosan? Wannan magana ne mai tsawo shi ma dai. Dalili na uku shine lokacin da muka raba ilmominmu, ga maganar ta zo, mu ce ilimi kaza ya fi ilimi kaza amfani, ilimi kaza na da amfani, ilimi kaza bai da amfani, kuma duka ilmomin addini ne. Malamin nahawu ya ce maka ilimin nahawu ya fi kowanne amfani, malamin hadisi ya ce ilimin hadisi ya fi kowanne amfani, malamin fiqh ya ce maka ilimin fiqh ya fi kowanne amfani, malamin usulul fiqh ya ce maka usulul fiqh ya fi kowanne amfani, malamin tafsiri ya ce maka tafsiri ya fi kowanne amfani. Haka to wannan hatsari ne shi ma, domin shi ilmu su ilmoma kaman gaɓoɓi ne na jiki. Misali, ai ba zai yi ka fahimci Qur'ani ba in ba larabci ba nahawu ba ilmul lisanil arabi, ko zai yi? Zai ka iya ciran hukunci daga cikin Qur'ani in ba sanin usulul fiqh? Shi kuma usulul fiqh za ka iya sanin shi in baka san lugha ba? To kaga haka suke da alaka da juna. Duk yanda ka san usulul fiqh ka san lugha, in baka san nassin ba na Qur'ani ko hadisi, za ka iya fatawa? Iyakan ka ce mutumin da ya iya girki amma ba kayan girkin, ba shinkafa, ba wake, ba ruwa, ba manja, ba kaza, an ce ka dafa abinci amma kai gwani ne ka iya girki, me amfanin? Ba abin da zaka dafa ko sai dai irin rigan telan nan na magana jari ko wanda ya dinka ma sarki ya ce sai kuma masu imani ne ko masu menene kadai suke iya ganin rigan, to sai dai irin wannan abincin zaka dafa. To saboda haka kaga ashe a dole ne a haɗa waɗannan ilmomin waje ɗaya. Maganar mu dinga rigima, wannan faƙihai ne, wannan muhaddisuna ne, kowa yana cewa shi nashi ilimin yafi, wannan malaman Qur'ani ne suna nasu yafi, wannan malaman dukkan su dangi ɗaya ne, kuma sai sun haɗu. Kamar yanzu jikin mutum ne, da an tambaye ka me yafi muhimmanci, da sauri wani zai ce zuciya, ko? To na ji, na yadda zuciya fi muhimmanci, amma kana nufin hadda a ko ina da ina? Ba ka ganin akwai wurin da ƙila ka fi bukatan hannunka kan komai a jikinka? Akwai wurin da ka fi bukatan ƙafanka kan komai? Akwai wurin da ka fi bukatan idanka? Ko ba haka ba ne? To ashe kowace gaba tana da lokacin da take da amfani, tana da rananta, kuma sai sun haɗu gaba ɗaya ake zama jiki. Da haka haka wannan fannonin ilimin suke. Ko ya kake ganin wani bai da muhimmanci, idan ya zama cikin ilmomin da suke cika ilimin addini ne, to yana da muhimmanci gwargwadon bukatan al'umma zuwa gare shi. Imamul Ghazali ya faɗi a cikin Ihya Ulumuddin cewan bayan al'ilmu billahi, wanda insha Allah za mu yi magana a kansa, har yanzu ban fara magana akan solutions ba, wanda kuma shine muhadara. Bayan al'ilmu billahi, to duk sauran ilmoma fardu kifaya ne. Idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqin. Dan haka ilimin medicine zai iya fin ilimin tafsiri muhimmanci. Idan muna da malaman tafsiri biyar, ba mu da likita ko ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Idan muna da watan abin da muke buƙata na wancan, ba mu da abin da muke buƙata na waɗannan, to sai ya zama ilimin da Ake ganin shi koma baya, sai ya zo ya fi muhimmanci. Watan kowane ilimi yana muhimmanci ne gwargwadon bukatan al'umma da shi. To, na ƙarshe, ba shi ne na ƙarshe ba gaskiya cikin dalilan, amma zan haƙura da shi don mu shiga cikin solution. Shine lokacin da ilimi ya koma kowa abin da yake nema shine abin da zai kara hujjansa, ba gaskiya ba. Kowa abin da yake nema. In kai ɗan ɗariƙa ne, abin da kake nema kawai wata hujja da za ka rufe bakin wancan ɓarayin, har ma ba ka son karanta nashi hujjojin. Ko wasu malamai za su ce maka in ka karanta zai zare maka imani, karatun su abin da wasu suka faɗa. Ko sai dai ka karanta naka kawai, abin da kai zai ƙara kare maka naka hujjan. In kai dan izala ne, kullum ne ma kake yi me za ka samu ka danna yan ɗariƙa da hujja. In ɗan shi'a ne, kullum ne ma yake yi ina wata hujja daga littafan yan kaza wanda zai yaƙe su da ita. Watan ba yana zuwan ma ilimi ne da irin zuciyan Ummu Musa ba, wa asba fu'adu Ummu Musa farighan. A'a, yana zuwa ne dama da abin da yake nema. To illan ka je makaratu dama da abin da kake nema, shi din zaka gani. Da yawan mu sun san kissan, sun san hoton nan da malaman psychology suke kawowa na hoton tsohuwa da budurwa, wanda hoto ɗaya ne, in ka kalle shi kana zaton tsohuwa ne sai ka ga tsohuwa, in ka kalle shi kana zaton budurwa ce sai ka ga budurwa. Kun san hoton? Ana yawan kawo shi a littafai na psychology, musamman educational psychology, wanda zane ne guda biyu, ɗaya an fara zana mutum, an zana wata tsohuwa, wannan kuma an zana wata budurwa. Sai a nuna ma 'yan aji ɗaya ne, sai a nuna ma waɗannan wannan, sai a nuna ma waɗannan wannan. Bayan kowa ya ga hoton shi da ya gani, wannan sun ga hoton tsohuwa tukub, wannan sun ga hoton budurwa, sai kuma a ɗau karɓi zanen, sai a ƙara ba su wani zane. Waɗannan sai su ce tsohuwar suka ƙara gani, wannan sai su ce budurwar suka ƙara gani. Da na san mutane da yawa ba su san zanen ba, da na zo da shi yau na nuna mana don mu ƙara ganewa, amma na san kuma da yawa sun san shi. Ko menene wannan maganan yake nuni zuwa gare shi? Dama ni ɗan ɗariƙa ne, na yi imani da ɗariƙa na, saboda haka duk abin da nake dubawa na hujjoji, to abin da zai tabbatar min da ɗariƙa na zan riƙa gani a cikin hujja. Dan izala ne, ya yi imani da izalan shi, don haka duk abin da zai riƙa dubawa na hujjoji, abin da zai tabbatar mashi da izalan shi zai gani. Dan shi'a ne, ya yi imani da shi'ansa, duk abin da zai duba na hujjoji, abin da zai tabbatar masa da shi'ancinsa zai gani. Ba zai ga ɗaya ɓarayin hujjan ba, ba zai gani ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Yanzu zan ba misali, sai na ce mu yawaita salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah subhanahu wata'ala yana salati ga wanda yema manzan Allah salati. Ba wata ibada wanda Allah ya ce sakamakonta yin salati ne. Ba haka su mai anguwa haka muka koya muku karatun, kuma haka kuke yi, ko ba haka ba maulidai, ko ba haka ake faɗa ba? Sai wani ya zo ce a ai wannan abin ma duk ba haka ba ne, ai ɗalibin ilimi ma nashi yafi na mai salati ga manzan Allah. Saboda hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna Allah wa mala'ikatahu, ya ci gaba wa menene, wa man fis samawati wa man fil ardi, a wani riwaya hatta lihitani fil ma'i yusalluna ala muallimin nasil khaira. Ko ba ce haka ba? Yusalluna ala muallimin nasil khaira. Sai ya ce ai shi gashi na malami ma ba ma kawai an tsaya a duk da Allah da mala'iku ba kawai ba ne, amma Allah ya ambaci Allah da mala'iku da duwatsu da tsuntsaye har da kifin ruwa ma duk ya ce suna salati ga mai neman ilimi. Sai ka bashi amsa da mene? Ina tambaya ne. To saboda haka ya danganta ta ina ka kalli karatu, ta nan karatun zai baka kanshi. To kuma wannan ke wahalar da mu, kowa dama da abin da ya zo nema cikin karatun. Saboda haka in ya zo abin zai gani. Yanzu ba ganin mutum cikin dare in aka ce ya bi cikin wani makabarta ko wani abu, sai ya ce zai haɗu da dodo, yana bi sai ya ga wani shaba, sai ya ce wallahi ya haɗu da dodo, wani ma sai ya haukace. Ba abin da ya gani ba, babu ko babu ne ya bashi tsoro.
Babu. Amma saboda ya sa ma kanshi khayal ɗin zai gamu da shi. Wannan magana ne mai tsawo. Akwai wata theory, zan riƙa referring ɗin yan boko zuwa abin da suka sani, theories ɗin Sigmund Freud na at-tanwimul magnatisi. Wanda suka karanta education sosai sun san theories ɗin Sigmund Freud da abubuwan da ya faɗa na yanda ake sa mutum tunanin abu, ya ga abin da babu, ya gan shi akwai, saboda yana hayyala shi a zuciyansa. Ko? To duka dai waɗannan abubuwa ne wanda muna buƙatar mu ƙara revisiting ɗinsu. Zan ba mu misali. In ka zo da kofin nan, rabin shi ne cike da ruwa, rabi wannan abin ka zuba ruwa rabi. In ka zo ka tambayi mutane biyu, ka ce, "Ya wannan abin da ruwa a ciki?" Wani zai ce, "Eh, half empty, rabin shi empty ne." Wani zai ce, "Eh, rabin shi full ne." Waye ƙarya cikinsu? Amma magana biyu daban-daban suka faɗa. Ko wani malami yana cewa, misali, za a ƙara baka misali, ya ce wai muna yawan faɗin dan me wanda ƙasashen yamma suka yi mana, suka yi ma ƙasashenmu na Afirka da na musulmai, shi ya hana mu ci gaba. Ai wannan magana ne, ko haka ake faɗa? Amerika ta hana mu ci gaba, Rasha ta hana mu ci gaba, ko ba haka muke cewa ba? To wannan magana za ka iya faɗinta ta wata fuska kuma. Su kuma inda su an je sai su ce rashin ci gaban ku ya sa muka danne ku. Ƙarya suka yi? Mu ƙarya muka yi? Amma magana biyu ne akasi kuma. Kai ka ce dannewansu ya hana ka ci gaba, su sun ce rashin ci gaban ka yasa suka danne ka. Waye ƙarya cikin ku? Sura ka danganta ta ina ka kalli abin. Ta haka wajibi ne mu zama muna kallon abu ta mafi kyan fuskokinsa. Allah ya taimake mu. Menene mafita? Malam Musa, an ci gaba? To in haka ne sai dai kawai mu ta karanta mafitan kawai a karance ba tare da dogon bayani ba. Allah ya sa na dace da wani littafi wanda in mutum yana da hali zai sai kowane harafin cikin littafin da nauyin harafin da zinari, to littafin bai tsada ba. Littafin na Faridul Ansari sunansa Mafhumul Alimiyyati min Alkitabi ila Rabbaniya. Na yi ƙoƙarin talhisin abin da littafin ya ƙunsa a matsayin mafita. Abin da ya ƙunsa a taƙaice shine, na farko dai, za mu sami lokaci mai muhadara, mai wata muhadaran littafin shi kanshi da ire-iren shi, amma dai yau kawai mafita, ya za a yi a sami wannan ilimin da muke magana. To ilimi baya yuyuwa sai da abubuwa guda uku. Na farko, al'ilmu billah. Ba a kiran mutum ya sami ilimi sai ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku. Na farkon su al'ilmu billah, na biyun su al'ilmu bi ala illah, na ukun su at-tarbiya wa tawjihuddini. Me ake nufi da wannan? A kila za mu iya samun wannan gaba ɗaya a cikin faɗin Allah, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko can faɗin Allah, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Ai abubuwa uku ne a ciki. Yu'allimuhum alkitaba wal hikmata.
Mun san hikma gaba ɗaya, da yawa daga malamai sun tafi akan shine sanin Allah, da yawa daga cikin malamai, ko da wasu sun tafi akan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuzakkihim at-tarbiya, yu'allimuhum al-kitaba shine karantarwa, al-ilmu bi ala illahi din, wal hikmata al-ilmu billahi, yuzakkihim at-tarbiya. To dole sai an sami waɗannan abubuwan guda uku. Ko da yake duka an ambaci waɗannan a cikin annabawa ne, amma kamar yadda muka ce ya inganta a hadisi, ashabu sunan gaba ɗaya sun rawaita, al-ulama warathatul anbiya. Saboda haka tunda aikin annabawa shine wannan, yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim, yatlu alaihim ayatihi ko wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, to sai ya zama aikin malamai kenan su ma wannan. Abinda ake nufi da al'ilmu billahi ba theory, mutum ya sami theory na ma'arifa ba, ba shine al'ilmu billahi ba. Al'ilmu billahi shine bawa ya zama Allah subhanahu wata'ala baya gushe mashi tarfata ainin. Idan bawa ya zama haka, to zai zama baya kowane abu sai a cikin mardatullahi subhanahu wa ta'ala. Numfashinsa ma yana muraƙaban shi, baya numfashi cikin sabon Allah, ballantana ya aikata aiki. Da haka kamar yadda nake faɗi so da yawa, babu shakka na ci karo da wata magana mai muhimmanci ta Ibn Qayyim al-Jawziya, yake cewa sufaye, watan 'yan ɗariƙa arifai, Allah ya bala'anci mutane kala biyu da su. Mutane kala ɗaya sun ruɗu da abin da suke ji na shaɗahatu a bakin waɗannan sufayen, suka yi condemning ɗinsu gaba ɗaya, suka yaƙe su, waɗannan ɓatattu ne. Mutane kaso na biyu suka shagala da abin da suke gani na salahin waɗannan mutanen, ba su damu da harshe tsahat ɗin da yake fitowa daga wajen, sai suka ɗauka daidai ne. In kai ƙoƙarin ka gyara, a ce an yi a gaban shehuwa ne bai hana ba, ko ba hujjan ba kenan. To su ma waɗannan sun kuskure. Wanda suke kan shari'a su ne waɗanda suka san alkhairin waɗannan bayan Allah, suka riƙe su akan alkhairinsu, inda suka yi kuskure suka san cewa su ba ma'asumai ba ne. Wannan shine as-siratul mustaqim. To al-ilmu billahi, ma'rifa, sanin Allah wajibi ne a wurin Allah. Mutum ba zai zama malami ba masanin Allah ba. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane uku nan da suka zo gidansa suna maganan tambayan ibadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya kira su me ya ce musu? Inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Mafi jin tsoron Allah ku kuma mafi sanin Allah ku ni ne. So ake me wannan yake nufi? Ka san kawai wasu na karanta bakin ne, amma in ba haka ba, ai zahirin hadisin yana gaya mana ma'ana gwargwadon sanin Allah mutum gwargwadon bin Allahnsa. Sai da suna magana za su bi Allah ne ba hutawa ba kaza, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a'lamukum billahi ana wa usalli wa arqut wa asumu wa uftir wa atazawwaju nisa ko wan nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ashe kaga abin da wannan yake koya mana, watan sanin Allah. In ka ce ka yi fana'i, to a ganka kuma kana hasada, kana faɗa da wani makwabci, kana rigima, kana kila ma har me ake cewa cuta, to baka sami fana'i ba. Ko in ka sami fana'i, himmanka za ta zama ta ɗauke daga wani Allah subhanahu wa ta'ala. To ina ta ga lokacin hassada da baƙin ciki da ni'imar da Allah ya yi ma wani? To a taƙaice dai, na biyu, al'ilmu bi ala illah. Al'ilmu bi ala illah Shine sanin ilmoma, dukkan nau'o'in ilimi gwargwado. Mutum ba zai zama malami ba sai ya san Alƙur'ani, ya san sunnan manzo Allah. Haka Allah ya ce, Allah ne ya faɗi. Ba za ka zama malami ba ka san Qur'ani ba. Saboda haka irin masu karatu da transliteration, ko mutum baki baya bambanta a fallawa amma salafa, amma dai misali, wai misali, baya bambanta labinu da labanu, ko ba tun da labinu da labanu ba su cikin Qur'ani, to baya bambanta na asha da asha, in ji Malam Aliyu, ba in ji ni ba. Wa man ya'shu an dhikri rahmani ko nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. To misali dai, ya zama baka san Qur'ani ba, to kai ba malami ba ne. Allah ne ya ce walakin kunu rabbaniyin bima kuntum mene ko ta'lamuna, qira'u ko bima kuntum tu'allimuna alkitaba ko ta'lamuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kuma ga san shi qira'an Qur'ani sashin shi na cika sashi ne. Ina yawan ba da misali da maliki da maliki ko Allah wani kira'a sai a ce maka maliki yawmiddini, saboda akwai malikun da ba maliku ba ne. Maliku yana mallakan ashabul ashiya'i ne, baya mallakan al ashiya. Shi kuma maliku yana mallakan ashiya'u ne, baya mallakan ashabul ashiya. Sai wata kira'a ta zo da maliku, wata ta zo da maliku dan su haɗu su cika. To haka wannan, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum ta'lamuna alkitaba, bima kuntum tu'allimuna alkitaba. Alkitaba shine alqur'ani ko littafin da ya zo daga wajen Allah. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda dole ne mutum ya san alqur'ani da ilmoman da ke tattare da alqur'ani, ya zama yana karantar da alqur'ani da ilmoman da ke tattare da alqur'ani, sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya ta'allaka da su, kafin ya zama malami, in ji Allah. Don haka wannan kalubalen yan al'amalul islami, ka san muna da matsala da mutane kala uku. Kala na farko, irin masu cewa yan Islamic activist, Islamic activist, su Islamic activist ne. Yanzu duk wani harkar musulunci sun ƙwace, su ne gaba gaba, su Islamic activist, masu kishin musulunci, masu aikin musulunci. Ko ai yan bokon nan sun san dai abin da nake nufi. Amma bai iya karanta Qur'ani sai da transliteration, amma shi ne jagoran addini. Da Allah ina zai kai mutane? Bata. Allah ya saka maka da alkhairi. Bata zai kai mutane. Domin shi matsalan addini, kamar yadda na faɗi ko satin da ya wuce a wajen wani karatu, akwai bidiyoyi cikin al'umma, gaskiya ne, akwai abubuwa bidiyoyi da yawa wanda ba su da asali, kuma ba abin da ya fi dacewa a yi ba kenan. Amma kuma jahili ba gyara bid'a, jahili ba ya gyara bid'a. Idan ka bar jahili ya gyara bid'a, to wallahi zai mai da bid'a shirka, ya ɗauko bindiga ya ce yaƙi za a yi. Shine daidai da ka ɗauki jahili misali ko mahaukaci, ka zo da mara lafiya a asibiti, an ce da wani ciwo a cikinta, sai ka ce to ai ciwo a ciki kuma yankawa ake a cire, to ni ba bani wukake in yanka. Za ka yi kisa, ko ba haka ba? To in jahili ya je zai gyara bid'a, bid'a cuta ne a jikin musulunci. To in jahili ya je zai gyara, to wallahi kisa zai yi. Shi yasa Shehu Usmanu, shehun ɗariƙan Ƙadiriya bil ijma, shehun ɗariƙan Ƙadiriya, khalifan ɗariƙan Ƙadiriya, amma ba a sami wanda ya yaƙi da bid'a a Najeriya kamar sa ba. Ko shine mawallafin Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'ati, ya kakkasa bid'o'in hawa hawa tun daga mafi kankantan su har mafi girman su, saboda malami ne. Ina nufin ba sami ɗan Najeriya a Najeriya nake nufi, abin da nake nufi kenan, ba wai wanda ya yaƙi da biɗa bil itlaq ba. Ɗan Najeriya a tarihin Najeriya, ɗan Najeriya ba a sami wanda ya yaƙi da biɗa.